Suna ne na ɗan itaciya mai dogon tarihi da tasiri a rayuwa. Yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma daban-daban a faɗin duniya, musamman ma Afirka, inda wasu suka ɗauke shi abinci ko magani, abin girmama baƙo.
Masu kallo da sauraro, wannan shine asalin itacen goro, watan bishiyar goro, wanda ɗaya daga cikin shugabanni, wato magayaƙin Mai Martaba Sarkin Hausawa, zai mana bayani akan wannan bishiyar goro. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Sunana Alhaji Garba, sarkin yaƙin fadar Sarkin Hausawa Ifon Osun, kuma mai sana'ar goro nan Ifon Osun. Bishiyar goro yana da asali matuƙa, wanda iyaye da kakanninmu sun shigo ƙasar nan da aikin goro ne. Wannan shine ainihi bishiyar goro. Yanzu zan ɓallo goro a tun farkon shi har zuwa lokacin da ake abun ɗin shi. Ẹ bá fún mi ní ọ̀bẹ. Wannan shine sai an za a sara wannan. Idan aka sara shi kamar haka, to ga yanda yake a cikin ainihi kwalfansa. Daga nan za a jiƙa shi da ruwa, a ɓare shi kamar yadda kuke gani. Wannan shine wanda ba a ainihi ɓare ba. To ga yadda suke ake ɓaren shi nan da baki. Ga shi nan, kun ga masu sana'an, masu wanda muke siya a wurinsu suna ɓarewa. Idan aka ɓare, za a zuba shi cikin ruwa daban. Daga wani ruwa kuma za a zuba shi cikin wani ruwa daban. Ana wato ana ware shi, ja daban, fari daban. Ga fari nan suna warewa, ga shi nan. Wannan kuma gaba ɗaya a cikin ruwa yake. Wannan kuma gaba ɗaya gami ne da fari da ainihin ja.
Yana zuwa a nau'ika daban-daban kamar fari, ja da namijin goro da dai sauransu.
Da yake fitowa kala biyu, akwai ja, akwai fari. Cikin ikon Allah kuma a cikin ƙoƙo guda ɗaya zaka ga wannan kala biyu, wani wani kuma kala ɗaya.
Kamar wannan yana cikin, kamar wannan gashi yana cikin ɓawon shi. Ga ɓawon shi kun gani. Idan aka cire ɓawon shi, kun ga ya fito da ja. Wannan kuma ina ganin idan aka ɓare shi, shi zai fito da ainihi fari ne. Gashi nan a cikin shi fari ne a ciki, gashi. Wannan shi kuma ja ne a ciki. Kamar haka ainihi goron yake fita. Sai an wanke shi, an sa ruwa, an abin nan, akan warware shi daban-daban. Saboda ɓangaren ƙasar Saudiya sun fi amfani da ainihi farin goron. Ɓangaren Kamaru da Chadi su kuma suna amfani da ja. Ɓangaren su Maiduguri da Sokoto su kuma suna amfani gaba ɗaya da ja da ainihi ja da farin suke amfani. Ɓangaren Saudiya suna amfani da irin waɗannan manya-manya wanda ake kaiwa ƙasar Saudiya, ƙasar Larabawa, har ƙasar Amerika ma insha Allah suna ana kaiwa, kuma duk muna fitar da shi, shi ainihi wannan farin.
Wani irin gudunmuwa iyaye mata da yara suke bada?
Suna ɓara ana ba su kuɗi, kuma wayannan su ne ainihi masu goron za su gyara. 'Yan dako za su yi dako su kai kasuwa su samu kuɗi da shi, kuma su ma alhamdulillahi gine-ginen gidaje suna biya ma yara makaranta da sauransu, kamar yadda mu ma muke samun ci gaba a kai.
Goro dai tsohuwar haja ce da aka daɗe ana fataucinta zuwa gurare daban-daban a faɗin duniya.
Harkar nan ai mai kyau ce. Wallahi harkar mai kyau ce. Harkar mai kyau ce wallahi. Ya yi bayani na iya.
Har bayani here ne wallahi.
To shikenan ba ta.
Inda kika gan shi ɗin nan baya fita. Yana da yaro sama da 50 wanda da safe zai raba musu kuɗi, kai sayo kaza, kai ma sayo kaza. Haka duk muke yi mu. Kin san goro wani irin itace ne, baya son babban mutum, ya fi son yaro. In ka je ka iya faɗuwa ka saya ka yi asara. Dama kowa na samu, kuma a yi ta haƙuri da mutane, abokan kasuwanci da yara abokan neman kuɗin. Kin san kuɗin bai nemuwa mutum ɗaya. Yanzu kamar shago na in kin je, ni yau ma ban je shagon ba, kuma akwai yara suna can ana ta fafutuka.
Tá a kàn fẹ́ bẹ̀ àwọn ìjọba wa ni pé kí wọ́n ṣàánú wa.
Àti obìnrin, kí wọ́n ṣàánú wa. Sẹ́ni bí òjò bá dé, òjò ń pa wá níbí, á dẹ̀ ń ṣẹ̀tọ́ àwọn ará oko tí wọ́n ń gbó bíi wáyé àtàwọn tá a wà ń bì náà, wọ́n ṣẹ̀tọ́ fúnjọba kí wọ́n bá wa ṣe ṣéèdì sáàrin, kójò má máa pa wá, kọ́ oòrùn kó má máa pa wá. Ẹ̀bẹ̀ tá à ń bẹ àwọn ìjọba nìyẹn, kí wọ́n ṣàánú wa, kí wọ́n gbà wá.
Ana samun itaciyar goro a gurare daban-daban a Afirka.
Kasuwa tamu ita ce kasuwar goro ta duniya, wanda babu wata kasuwar ta kai wannan kasuwar goro duk duniya, babu ita. A duk daga inda aka siyo goro, wannan kasuwar ake kawo shi. Akwai ƙasar Ghana, duk goron da ake siyowa a Ghana nan ƙasar ake kawo, a nan kasuwar goro ta Mariri ake kawo shi. Akwai ƙasar Kamaru, nan kasuwar ake kawo shi. Akwai ƙasar Ivory Coast, ƙasar Abuja kenan, a nan kasuwar ake kawo shi. Akwai ƙasar Gini, nan ma an siyo shi nan kasuwar ake kawo shi. Sai kuma ƙasashe daban-daban da a jihohi daban-daban, kamar jihohin Yarabawa da wasu kaɗan daga cikin ƙasashen Inyamurai. A duk daga inda ake siyo goro, wannan kasuwar ake kawo shi. Daga wannan kasuwar sannan a ɗauke shi a kai shi Nijar, a kai shi Chadi, a kai shi Cameroon, a kai duk daga nan muna fitar da goruka zuwa gurare daban-daban, musamman ƙasa mai tsarki ƙasar Saudiya da ƙasashen Larabawa nan, duk ana fitar da goro daga wannan kasuwar ana kai su wannan kasuwanni a wannan ƙasashe ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya.
Bangaren masu kawo goro da ƙasashen waje, abin da ya shafi Kamaru, Gini Conakry da Ghana da Cote d'Ivoire. To wannan kasuwa dai mu Allah ya sa an zo, iyayenmu ne suke mu'amalar nan tun tale-tale, tun shekara 40 da wani abu baya da suka wuce aka zo aka kafa wannan kasuwa. Iyayenmu kusan su suka kawo wannan kasuwa, kuma suna cikin manya a cikin wannan kasuwa. Ni ma wannan harka gadatta ne a wajen mahaifina, kuma alhamdulillahi iya bakin ƙoƙari muna nan muna ciki, kuma harka ce mai rufin asiri. Duk abin da dan adam yake cimma buri a sana'a, alhamdulillahi mun same shi. Mu gaskiya harkar goro fanni fanni ne. Akwai wanda suke yi a nan cikin Najeriya, abin da ya shafi Ondo State, Osun State zuwa Ogun State a Abeokuta. Mu kuma ɓangaren mu muna cikin ɓangaren wanda suke shigowa da shi daga waje, abin da ya shafi Cote d'Ivoire, Ghana, Guinea Conakry, Ghana zuwa Cameroon, duk insha Allah zuwa Saliyo, Liberia, duk inda ke san dai ana mu'amala in dai goro ne wannan ake ci a kusan Afirka ta Yamma, ana kawo shi nan kasuwar. Kuma alhamdulillahi duk inda mutum yake tunani, in dai ka shiga gurin nan, Allah da mun yi suna a gurin nan, kuma an san mu, mun san mutane bakin daidai gwargwado.
Kasuwa ke gani ana sai da goro ɗan takarda, kamar shine wanda ke gani gashi nan wurin. Akwai kuma goro na buhu. Shi kanshi goron na buhu ya kasu kashi-kashi. Ana kawowa daga Abidjan, Cote d'Ivoire kenan. Ana kawo wani daga Ghana, ana kawo wani daga Kamaru, ana kawo wani daga Gini. Duk wannan garuruwan da na gaya miki ana kawo goruka daga can. Sannan kuma ana kawo wani daga na Najeriya, na waje kenan nake miki lissafi. Akwai kuma na gida, namu na gida kenan. Shi namu na gida ana kawo wani daga misali Ondo State, Shagamu, duk wurare irin wannan, duk su ne wuraren da ake kawo goro. To kamar dai na gaya miki, wannan sana'a sana'a ce mai tsohon tarihi. Iyayenmu da kakanninmu sun gaje ta, kuma gashi mu ma yanzu mun zo mun ɗora kanta.
Kowace irin gudunmawa sana'ar goro take bayarwa ga al'umma a faɗin duniya, musamman ma a Afirka?
Misali ni da nake hira da ku, daga farkon zamana a cikin shagon nan kayi yanzu, mafi karanci akalla waɗanda suka zo muka hulɗa da su, yara ƙanana da kuma matasa sama da 100, iya ni kaɗai. Kuma akwai waɗanda suke abokan mu ma, iyayen gidan namu su ma. Kuma har kawo yanzu nan duk wani shago da ka sani, in dai ana harka goron, to akwai yara a ƙarƙashin wannan mai shagon. In dai ana sana'a goron, to akwai yara masu wannan cin arziki a cikin wannan shagon. Wannan haka abin da ya kawo kamar masu ainihin kawowa a zo a saya, da kuma masu ɗauka su je su sayar, abin da ya kawo kuma masu saukewa da masu ɗauka su kai shago, abubuwa da dama. Shi aikin goro da kake gani, wato in dai goron nan ka gan shi, har ka yi lokacin da za a fita da shi ƙauye a je a sayar, Aƙalla kusan mutum 60 za su taɓa shi, kuma kowa zai samu ɗan abin da zai sa a bakinsa.
Da ɗan adam yake so ya cimma a rayuwa akan sana'a, alhamdulillah mu mun cin mata. Saboda magana ta Allah, kin ga ki kalle ni, shekaru na kalilan ne ala, amma alhamdulillah a yanzu haka ina da yara, yanzu haka ina da yarinyar da yanzu kusan ta kusa gama nursing, tana level 2, kuma da wannan sana'a nake biya mata, a private school take. Kuma shekara 18 ma alhamdulillahi ni na je Saudiya, na je da mahaifiyata shekara 18 baya mara ta wuce da kuɗi na. Sannan ina da mahalli, ina da abin hawa, ina da gurare dai wasu daban-daban dai wannan nake gudanar da wasu harkokin. Kuma already a yanzu haka alhamdulillah ba abin da mu ce wannan sana'a sai dai godiya, tunda a yanzu magana da muke ma mai ɗaki na tana Saudiya, kuma da wannan sana'a na biya mata.
Kasuwar Mariri da ke jihar Kano tsohuwar kasuwa ce da ta yi shura wajen sana'ar goro a Afirka.
Sai wanda ya shige ta zai tabbatar da cewa babbar kasuwa ce wanda duk duniya babu wata kasuwar goro da ta kai wannan kasuwar. Kuma daga duk inda mutum yake a duniya, a wannan kasuwar ita ce kasuwar da zai zo a isayi goro, kowane irin goro yake so, namijin goro ne, goriya ce, a tsinta ne, menu ne, farsa ne, jan goro ne, adako ne, kowane irin kalar goro kake so a wannan kasuwa mai albarka za ka samu wannan goro a wannan kasuwa, kuma a farashi mai sauƙi ba tare da kamar dai muna sarar da goro ne a wannan kasuwar. A taƙaice, yadda za a tafi wasu ƙasashe a siyo, haka ake zuwa wannan kasuwar kuma a fitar da shi a sake komawa wasu ƙasashen da shi, musamman goronmu na Najeriya. Ana zuwa wannan kasuwar a sayi goron kamar yadda muke zuwa ƙasashe mu siyo mu kawo wannan kasuwar. To ana zuwa wannan kasuwar a sayi goron mu na nan Najeriya a fitar da shi ƙasashen waje, musamman ƙasar Saudiya, musamman ƙasar Sudan, duk dai ƙasashen Larabawan nan ba inda ba a kai goro daga wannan kasuwar mai albarka. Don haka kuma alhamdulillahi gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna mata godiya ƙwarai da gaske a yanda take tafi da yanayin kasuwanni, kuma take tafi da yanayin mulki da take a yanzu a wannan jiha mai albarka. Ba abin da za mu yi mai girma gwamna sai dai masa godiya.
Ɗan takaitaccen tarihin shine dai, na farko muna cikin birni, Allah kuma ya kawo mu nan kasuwar. A zama ma a nan garin kamar shekara 40 kenan da huɗu. Kuma a cikin shekara 44 ɗin nan mun fara, na fara, an fara kawo ni ko kuma na fara zuwa nan kasuwar a kamar shekara 46 kenan, a 1978. 1978 zuwa yanzu kaga a shekara 46 ina cikin wannan kasuwa kuma ina wannan aikin goro. Kuma alhamdulillah iya bakin ƙoƙari a Allah ya sa mun faro tun daga ainihin farko, tun daga kasawa a cikin faranti har kayi zuwa mu zo mu zauna a nan kasuwa mu fara ainihin kwaro da minu. A kwaro da minu, daga baya kuma muka tsirga gargar. Gargar shine ka je ka ɗauko goro daga wani shagon ka kawo wani shagon, a zo a samu Allah ya sa an yi ciniki a sallame ka. Tun daga nan muka fara har zuwa kayi kuma lokacin da ainihin muka zauna a ainihin saukar baƙi kenan, masu zuwa daga ainihin Kurmi har zuwa masu zuwa su siya. Kuma a ɗan takaitacce kenan, alhamdulillah.
To ita wannan kasuwa na ga ana hada-hada daga cikin ta. Ko za ka faɗa mana yanayin hada-hadar da ake a cikin ta kasuwar Mariri?
Eh to, hada-hada dai ita ce gaskiya. Ita wannan kasuwa abin da ta kunsa gaskiya shine dai sai da goro. Duk wata sana'a da za ta zo cikin kasuwan nan, to a ƙarƙashin wannan sana'a ta goro take. Kuma ta fara ne kafin wannan yadda kuka zo kuka same mu a cikin wannan wurin a zaune, to mun fara ne a can Kwanar Dawaki. Kafin ma Kwanar Dawakin da farko an ajiye ita kasuwar nema a cikin nan cikin garin Mariri wajen ainihin gidan Sarkin Fawa. To har kayi ta zauna kuma a ainihin Kwanar Dawaki a inda ake sai da itace da har aka tashe su. Kuma daga baya dai ta zo a matsugunninta na yanzu. To na yanzu shine tana da shekara 46 kenan a yanzu a gine ita wannan kasuwa. Amma duk wani abu da za a yi na hada-hada a cikin kasuwar nan, mafiyar rinjayensa to shine goro. Duk wani sana'a ka ganta a cikin kasuwar nan, to ta zo tana cin arzikin sana'ar goro ne har Allah ya kawo ta. Gaskiya mafi rinjaye ba mu da abin da muke sayarwa da wuce goro.
Kasuwa ce mai dogon tarihi Wanda yake dai ni a shekaru irin nawa, sai dan faɗi takaitaccen abin da na sani. Dan na ce zan faɗi cikakken tarihin wannan kasuwa, to tsakani da Allah zan faɗi abin da yake ba shi bane. To ita dai asalin wannan kasuwa an hasashe ta ne daga Ƙofar Nasara. Daga can suka fara zama, sannan suka dawo Maririyan Itace, sannan suka dawo cikin nan mahallin da kuka same ta kenan. Kin ga asali dai ba da anan aka hasasa ta ba, dawowa aka yi nan. Shine farkon tarihi na kafuwar kasuwa kenan. Sannan kuma ita wannan kasuwa tana kunshe da jama'a iri-iri. Akwai jama'a na cikin gari, me ma'ana cikin gari, cikin garin Kano kenan, da ƙauyuka kuɓi da kuɓi, ko ina akwai 'yan wannan kasuwa. Kuma wannan kasuwa da ke gani tana samarwa da matasa sana'a iri-iri. Dan duk wani wanda ke gani a wannan kasuwa ana samun rufin asiri yadda ya kamata, ko ba haka bane?
Duk da irin muhimmancin wannan sana'ar, 'yan kasuwar sun koka.
Irin wayannan gwamnati za ta taimaka musu da jari domin a haɓaka harkar wannan kasuwanci. Sannan kuma bayan wannan, za ki ga ba za mu rasa ɗan ayyuka wanda za mu kira gwamnati ta yi mana su, kamar magudanan ruwa da kuma irin su titi ko makamancin haka, duk da abin da ya samu, da sola da ƙarin security da kasuwa. Kun ga wannan abubuwa ne muhimmai da ana buƙatar su a cikin kasuwa. Na kasuwa ce fa ba ƙarama ba. Dan mu a hasashen da muke yi, in dai a ɓangaren goro ne a Najeriya, ana alfahari da wannan kasuwa, ba sama da ita gaskiya. Kasuwar Maririyan Goro kenan, babbar kasuwa ce sosai wadda take da ba kya tunani. To kin ga muna buƙatar wayannan abubuwa domin samun ci gaba da kuma ƙara haɓaka harkar kasuwanci ta ɓangaren wannan harka ta goro kenan. Da abin da aka ce miki ba iya na gida ake yi ba, ya shafi har international, to kin ga ba ƙaramin harka ba ce kenan. Har goron waje ana kawo wannan kuma ana sai da shi.